أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. صدق الله العظيم.
Muna godiya bisa ga wanga lokaci. Rahotanni na musamman kuma kamar yadda kuke gani, wakilan jihar Zamfara ne kenan wayanda suka wakilci Najeriya a musabakar da aka gudanar a ƙasar Saudi Arabia. Kuma Alaramma Ishaq Muttaka Ishaq yana ɗaya daga cikin wayanda suka gudanar da karatu, kuma karatu wanda duniya ta amsa, sai dai kuma ƙarshe Allah ya nashi iko. Amma Hausawa na cewa waƙa ga bakin mai tafi daɗi. Aramma, da farko muna son mu san sunanka.
To, assalamu alaikum. Sunana Muntaka Ishaqa.
To, kasancewa kana ɗaya daga cikin wasu suka wakilci Najeriya a wannan musabaka, shin wani farin ciki zaka nuna muna bisa ga wannan dama da Allah Subhanahu Ta'ala ya baka?
To, alhamdulillahi, muna gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala akan wannan ni'ama, kasancewar a ce kai ɗinnan ka wakilci ƙasarka, mutum fiye da miliyan 200 ka wakilce su, kuma ba wurin rawa ba, ba wurin ƙwallo ba, ba wurin shashanci ba, a wurin karanta littafin Allah Alkur'ani. To ai wannan babu wani farin cikin da ya wuce wannan. Alhamdulillah, muna gode ma Allah akan wannan.
To, ka taɓa halarta irin wannan musabaka da aka gudanar ta duniya, ko wannan shine karo na farko?
Gaskiya ba wata musabaka ta duniya wacce na fara na taɓa halarta, wannan ita ce ta farko, kasancewar cewa dai kusan ba a ma daɗe cikin musabaka sosai ba.
To, wani irin nasarori ka samu a wannan musabaka, ma'ana tun daga karatu na, saboda na ji an ce akwai matakai da ake bi kafin ma mutum ya karatu. Kamar wani irin matakai ne ake bi a taƙaice?
Eh, gaskiya akwai wadda suke ce ma tasfiyatul awwaliya, wai ma'ana screening. Za a tantance ka ne a ga shin ka cancanci ka tai kai karatu a waccan kujerar ta duniya, ma'ana tun da ai cikin harami za a yi, a cikin ɗakin Allah, haramin Makka mai alfarma za a yi karatu. Saboda haka kowace ƙasa ta zo da 'yan takararta, saboda haka ba a san yanayin ɗan kowace ƙasa ba, saboda haka za a tsaya a tantance. Allah ya taimake mu da ni da abokin tafiya ta gabaki ɗaya a wannan ta farkon duka Allah ya ba mu nasara, ya zan mun yi nasara, sai aka tura mu a ta gaba kuma can ma alhamdulillah Allah ya kaddara mun yi karatu mai kyau, kuma duniya kowa ya gani, kuma duk mafi yawa duk wanda ya san karatu dai ya yaba karatunmu. Muna gode ma Allah, wannan ba dubaran mu bace, ba iyawan mu bace, mun gode ma Allah, ni'ama ce.
To, abu na kusa da ƙarshe, kasancewa wannan dama da wannan karatu ka yi yanzu, in a ce a matsayinka yanzu graduate wanda ka gama jami'a a Federal University Gusau a Islamic Department, in ka ƙara samun dama ta zuwa karatu a wayannan ƙasashen, shinshirai kake koko dai ka fi son ka ci gaba da karatunka a nan?
Eh, to gaskiya mafi yawa dai ni a idan dai a ra'ayina ne, to na fi buƙatar ya zan in ci gaba da karatuna a nan, saboda akwai damammaki na karatu da zan iya samu wa'inda ba zan iya samun su a waje ba, saboda duk abun da zan je in koyo a can mafi yawa malamai na a nan sun iya. Misali, idan zan ce zan yi karatu a waje, to kila zan ce in je in yi ulumul Qur'an ne, misali in ce zan yi qira'at, to kowa ya san dai malamin mu kuma ya san yadda duniya ta san shi a wannan fannin. To ba mu da buƙatar sai mun fita wani wuri mun yi karatu. Muna fatan dai Allah dai ya karfafe mu nan din mu tsaya mu yi, kuma kaga idan muna nan za mu taimaki yan uwa da ƙanni, amma idan muka tashi kuma kaga ba za a amfana da mu ba.
Insha Allah.
To, abu na ƙarshe, a lokacin da aka kira sunanka a matsayin wanda zai hau wannan kujera ya karatu, ya kaji?
To, gaskiya farin ciki, godiya ga Allah cewa yanzu dama idan ka tai wannan musabakat, ƙoƙarin ka kai Allah ya taimake ka amma kira sunan naka, tunda sai an tantance. Idan ka gama karatun tantancewa baka sani ba karatun naka ya musu, za su yadda ka tai can, to za ka zo ka ta jira. To kuma muka zo muka jira, kuma sai Allah ya kaddara muka ji an kira mu. To mun gode ma Allah cewa mun samu mun hau musabaka ta duniya wadda aka yi a cikin haramin Makka. Alhamdulillah, wannan ni'ama ce.
To muna godiya Alaramma, kuma muna son kaɗan karanta muna ko da aya guda ce, ba don kuma ba don masu kallon mu su masu amfana da wannan karatu da aka yi a can ƙasa mai tsarki.
Na'am, to. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن، اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم، ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا، أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه، واتقوا الله إن الله تواب رحيم. صدق الله العظيم.
Muna godiya bisa ga wanga.